Assalamu alaikum warahmatullah masu kallon da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai albarka na Filin Sha'irai. Daga nan Eagle 24, garkuwar al'umma mai yada shirye-shiryenta a nan cikin birnin Kanon Dabo, wadda ke a unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki, wato a jikin filin Maha nan kusa da gidan Malam Aminu Kano. Wanda ni insha Allah Adam Dair Indabo zan jagoranci akalar shirin. Sai ku biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance. A yau a cikin shirin namu muna tare da manya-manyan baƙi mu masu albarka, wato na farko
Hizbullah Balarabe Ali.
Malam Hizbullah, barka da zuwa cikin wannan shirin mai albarka. Sai kuma ɓangare na hagu.
Ibrahim Aliyu Sani.
To Malam Ibrahim Aliyu Sani, barka mu da abin nan. To kamar yadda kuka ji sun gabatar da kansu, wato waɗannan dai sun kasance wasu zakakurai kuma wato waɗanda suka yi shahara suka yi shura a fannoni daban-daban. Amma zan so a ce sun faɗa domin a ji daga bakinsu. Alan Hizbullah.
Na.
A yau ga ka a cikin wannan shiri namu mai albarka na Filin Sha'irai.
Na.
A Filin Sha'irai, kamar yadda masu kallon mu da sauraron mu suka sani, shi ne fili da yake baje kolin yadda ake tafi kas da harkar wato yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Me a ƙarƙashin wanda lamari kuka zo wannan shiri na mai albarka?
Alhamdulillah, mun zo wannan gida ne domin gabatar da shiri a ƙarƙashin jagorancin Lajnatu Baitu Ababu Rasulillahi fi Madhi Rasulu Ahli Baiti, wacce aka fi sani da da'irar Baitu Ababu Rasulillah.
To kamar na fuskanta kamar ƙungiya ce kenan?
Yawwa, ƙungiya ce da ke gudanar da yabon manzon Allah da karatuttuka da in sauran abubuwa da ya danganci addini ɓangaren Muhammadiyya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Masha Allah. A Malam Ibrahim. Malam Ibrahim, kamar idan na hasashe ko zan iya cewa ya kasance daidai kamar yadda na ga shi Malam Hizbullah ya gabatar da yake cewa ƙungiya ce. To shin ita wannan ƙungiyar a yaya, meye makasudin kafata?
Ita wannan ƙungiya an kafa ta ne domin wayewa da al'umma kai su san waye manzan Allah An kirkire ta ne domin a tusa wa zukata soyayyar manzan Allah Wannan shi makasudin kafa wannan da'ira.
sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To kamar sakataren ƙungiya.
Na.
Wanda ban ka riga ka ce kai sakataren ƙungiya ba.
Gaskiya ne.
Shi kuma wato masu kallon shi ne ciyaman na wannan ƙungiya mai albarka.
Chairman ba. Gaskiya ne.
Eh, to kamar yadda shi ciyaman yake cewa an kafa ta ne domin a bunƙasa harkar yabo da kuma yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da makamantan haka. Shin tun tsawon wannan lokaci wannan ƙungiya kuka riga ta kafu ko aka bata?
To gaskiya dai wannan ƙungiya ba za mu ce mu ne iyayenta ba.
Na'am.
Saboda wasu za su iya kallon mu kamar in muka faɗi shekarun kamar ai ba mu kai a ce tun lokacin mun ƙirƙiri wannan abu ba.
Na'am.
To akwai uban wannan ƙungiya kuma akwai jagoranta wanda su suka ƙirƙiri wannan abun a ƙarƙashin zawiyar Maulanmu Shehu Malam Ahmad Modibo, wanda sananniya ne a unguwar Sharaɗa.
Na'am.
To akwai ɗansa Saidi Malam Mustapha wanda ake wankiya da Sai Allah.
Na'am.
To shi ya ƙirƙiri wannan da'ira. A yau akalla za a kai shekara 12 muke ciki ake wannan tafiya ta wannan ƙungiya.
Ake damawa.
Na.
To a ciyaman, komai za a yi kaga ya kamata a ce an ji waƙa da baki mai ita. Kamar yadda ya ce an ƙirƙiri wannan ƙungiya sama da shekaru da dama.
Na'am.
To kamar ku a wanda gwadabe kuka zo kuka riski wannan lamari har kuka riga kuka ci gaba da jagorancin wannan ƙungiya mai albarka?
Alhamdulillah. To mun gaskiya lokacin da muka zo muka ciki wannan lamari, dama can a cikin lamarin muke ma daga shi.
Na.
Da aka yi wannan da'ira ita ne mutum muna ƙananu har muka zo muka samu abin da muka samu na shekaru.
Masha Allah.
Kuma har yanzu gashi dai ba a fasa ba, ana cikin lamarin.
To masha Allah, a sakatare.
Na.
Makasudi ya riga ya faɗa shi tun da cewar ga dalilin da yasa aka kafa wannan ƙungiya.
Na.
Na san dukkan wani lamari baya kasancewa sai tare da nasara ko kuma ƙalubale.
Gaskiya ne.
Menene nasarar wannan abubuwa da aka samu a cikin wannan tafiya?
Na. To gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah abu na farko. Sabida nasara ta farko wacce ba za mu manta da ita ba, in ka kalli yacce aka fara da'ira, Daga makaranta ake koyar da ɗalibai. Mu kenan lokacin muna 'yan ba mu kai haka ba dai, muna 'yan ƙananu ƙananu ake makaranta, har da'ira ta zo ta fita daga cikin wannan makaranta. To nasarar da za mu fara kalla, daga lokacin da aka ƙirƙiri da'ira zuwa wannan lokaci, aƙalla yanzu muna da mutum sun kai 60 zuwa da wani abu a wannan da'ira, wanda yawa Ƙarƙashin wannan da'ira suke tafiya, wanda da in ka kalli abin duka bai fi 'yan mutane ne biyar, shida ake wannan abu.
ƙarƙashin wannan ƙungiya. Suke ta tiri-tiri.
To yau Allah ya kawo lokacin da wannan zamanin yana fahimtar wahalar irin lamarin nan na da'irori da suke dangana da lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma har muka zo wannan mataki da muka tara wannan jama'a, kuma da yake kowa da ikilasi ya to da niyyar ai aikin annabi. To mu nasara ta farko da za mu fara kalla da har Allah ya sadar da mu da wannan alkhairi, muka ga mutum muna mutum shida, biyar, yau an zo an samu mutum 60 zuwa da wani abu.
Masha Allah.
Iya wannan nasara ce a wannan tafiya. Shi kuma zai tabbatar ma wannan aiki na Allah ne da annabi. Kuma muna tabbata sun karɓi wannan lamarin insha Allah.
Masha Allah, mai girma ciyaman, gaba da nasara.
Masha Allah. Na'am. To ai da abin da zan faɗa an riga da an faɗa. Domin dama wannan abin shi ake da buƙata. Ku ga kun fara lamari, an fara wani lokacin da ga an fara da mutum ɗaya, sai ga na biyu ya zo, na uku ya zo, haka sai ga abu ya bunƙasa ya zama ba a dai. Wannan lamari dama da mutum uku aka fara shi. An fara wannan da'ira da mutum uku, tun ana yi a soro, ana yi a ɓoye, ana yi, ana yi. Yanzu gashi abin ya zo ya yi posting, ya baza duniya, kusan ko ina an san da'irar Baita a Babar Rasulullahi
Sallallahu alaihi wa sallama. A mai girma sakatare, ya dawo gare ka.
Na.
A daidai lokacin da aka ce akwai nasara, sannan akwai ƙalubale.
Gaskiya.
Ka san da abin da aka ce ba a yin sa ko kuma a'a ana yin sa amma ana so kuma ya kai wani gaci. To lokacin da aka ɗauki ɗan bar a kai shi wani guri wanda yake da babu, ana samun kamar ƙalubale, kamar misali ɓangaren kwaga, ɓangaren shagirai, za ka jawo wani jika ka ce ai ga yadda ake, ga kaza ga kaza, a zo mu tafi guri kaza, a an je wani guri kaza ne, majalisi ne aka samu kaza. Ya abin yake ta fuskar ƙalubale?
To alhamdulillah, shi ma dai farko za mu gode Allah. Kamar yadda ka faɗa, duk inda aka ce nasara, to akwai faɗuwa, akwai kuma ƙalubale, musamman cikin wannan tafiya. Mu fi ganin an fi samun ƙalubale a irin tafiya wanda ta danganci annabi da iyalansa, wanda har yanzu ba za mu ce mun fita daga cikin ƙalubale da muke ciki ba. Har a wannan lokacin muna ciki, amma dai in na ɗauko abin babban ƙalubale da ba za mu manta da shi ba, ka san a kowane ƙalubale akwai wanda ba za ku manta ba, haka nasara akwai wacce ba za ku manta ba. Ƙalubale wanda ba za mu manta ba muka firke shi a wannan da'ira, akwai wani lokaci da muke muna irin zaman rayazal haka a ƙofar gida.
Na bita kenan kafin a fara.
na yawwa Bita kenan na sha'irai. To muna wannan zaman, to akwai yanayin mutanen unguwa wanda ko ba sa kishin abin ne, ko kuma abun baya burge su, ko kuma mu din ne ba sa so su ga mun yi. To dai Allahu a'lam. To wannan su suka ringa haifar mana da wasu matsaltsalu na wannan zaman da muke. Ma'ana sai mun daina wannan zaman, ba shi da amfani, wanda mu kuma wannan zaman shi muka ɗauka a wani bigire, wani siraɗi da zai ɗora waɗanda muke so mu ɗora a tafarkin Annabi Muhammad. Shi muka riƙa a garkuwa wanda ta nan ake samu ake ɗan saurin fahimtar abin, tunda kamar yanzu ne ka san ko abu kake so a fahimta yara su gane, ka ɗan waƙe abin. Kana ɗan waƙe abin sai ka ga nan da nan mutane sun ɗan ɗauki abin sun riƙe shi a karatu. To sai muka ɗauka sigar kasidar annabi, kamar ta nan za mu fi saurin kai ma yara da manya saƙon soyayyar Annabi Muhammad. Sai muka ɗauke shi. To ta nan su kuma wasu sai suke ganin wannan aikin da muke na yabo ba shi ne abin da ya kamata a ɗora yara ba, kuskure ne wannan. To nan aka yi ta fafata, yau mu ne gun mai unguwa, gobe mu ne manyan unguwa. Abu dai ya zama an yi click, an samu wani teamwork haka a unguwa.
Ce ko an kira.
An je gurin shugaban unguwa, wato mai unguwa, an sanar da shi ba fa a son wannan abu.
Wannan lokacin da kuka ɗauki gabaran cewar ku haɗa kai a duka su wancan sai suka yi ƙungiyar su
Mu muna ganin wannan abin kamar shine zai fi mana sauƙin kinsa wa mutane soyayya. To su kuma can sai suke ganin wannan ba layin da zai sa ai soyayya ba.
Ai soyayya ba ne ba.
Yawa sai suka ringa shiryo abin su. To daga gun mai unguwa abu yana tafiya, sai dai muka riske mu har Mu ne kira police station kan zarafin Annabi Muhammad.
Babbar magana. Sallallahu alaihi wasallam.
Yawa ta wayi gari jagoranmu yana tafiya daga gun mai unguwa, aka tafi gun mai gari, hakimi, abu ya tafi police station, har dai abu yana nema ya shiga kotu kan wannan yabo da ake yi. To dai da yake Allah aka nufa, kuma in ka nufa Allah ba zai rushe ba, kuma da ikilasi mai kyau aka nufi wannan aiki. To abinda dai ake ta gudu, mu zo mu cimma yaran unguwa, mu kame kowa, ya zama mun samu unguwar a cikin lamarin Annabi.
Cikin lamarin Annabi.
To dai an zo wannan mataki, alhamdulillah, lokacin duk wannan abu da aka yi, insha Allah aka samu shi jagoran uban tafiyar, Shehu Malam Modibo, ya shiga lamarin, ya ce to a koma cikin gida, tunda shi jagoran magidanci ne da gidansa.
Masha Allah.
Sai aka ce to a koma cikin gidansa a ɗan ringa gudanar da abin Tunda yawwa shi muka ɗauka tunda waje ne ba a so, sai muka mai da shi cikin gida, tunda abu ne din na yarinta, sai aka ci gaba da yin shi.
Da al'amura. Tunda dai a waje ne ba a so kaza.
To yanzu Allah ya kama har wannan mataki, kaga da kowa ma ya riga ya yadda aikin ya fashi. Allah ya riƙa mana abu.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Wannan shine abin da ba za mu manta da shi ba, dan a lokacin akwai wani lokaci da aka kira shi jagoran, aka yi irin wannan zama a ƙofar masallacin unguwarmu, wanda nan ne majalisar mai unguwa ake kai kara, ake kamar nan ne kotunsa.
Wajen kotu. Wanda ya kawo maslaha
Yawwa, to a nan aka zauna ake dan irin dan tattauna kan sai ya bari da jama'a unguwa. Wallahi ba zan manta abin nan ba, taruwa aka yi yaran unguwa da manya, aka ringa mana ihu. Shi jagoran ana ta ihu, sai ya daina, sai ya daina. Mutanen unguwa ba sa so, sai aka yi ta ihu. Ba zan taɓa mantawa da ihun nan na sai ya daina, sai ya daina. Wai wanda ya ɗauki lamarin Annabi yau aka tara wa jama'a ake ihu na sai ya daina. To wannan abin yana ci min rai in na tuna, amma kuma in na tuna su aikin su dama da haka yake farawa, kuma a ƙare aka sai in ji ba wani matsala.
To Malam Hizbu, a sadaka da aiki. Gaskiya ne. A daga dai ɓangaren mai girma ciyawa, wato shugaban wannan tafiya a daidai wannan zamani kuma wannan wakafi da ake ciki. A sai ga mun ji ƙalubale ta ga bakin sakataren ƙungiya, wato Malam Hizbu. To a matsayinka na shugaba, wanda yake za ga cewar shi shugaba kalubalensa ana ganin kamar ya fi na kowa. Saboda idan aka riga aka haɗu aka zo aka aiwatar da wani abu, idan na alheri ne ba za a zo an cewa da waye da waye suka aiwatar, za a ce waye shugaban kaza. Haka shi ma idan ba na abin da mai, to in hukunci zai ga in ana wayancan biyu sai ga kai huɗu za a yi ma. To ya ka fuskanci ƙalubale lokacin da ka riki gabarin cewar kai ne shugaba wanda kowa in ya taka ya tsallako kai zai fara gani? Ya ka fuskanci ƙalubale game da wannan tafiya?
To, alhamdulillah. Kamar yadda yake, shi duk abin da ya same ka, walau na ƙalubale walau na nasara, ko ma dai ne a cikin lamarin manzon Allah, to mu dai gaskiya muna kiransa nasara ba ƙalubale. Don duk abin da Allah ya jarabce ka da shi, duk abin da ka samu na alkhairi, to hakika sai ka sha wahala kafin ka same shi. Kuma musamman mu da muke da wannan nauyi na shugabanci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana, ba zaɓin kanmu ba ne ba, kuma ba wanne ya ɗauke mai ba mu ba, Allah ne ya ɗora mana. Akwai abubuwa da suke faruwa a matsayinka na shugaba, kana shugaban da'ira, ya kamata a ce duk abin da za a aiwata a cikin da'ira ya zama a ce an zo an nemi shawara da kai, ba wani ya zagaye je aiwatar da abu shi kaɗai ba. To irin wannan abubuwan muna fuskantar su, sai kawai ka ji an ce ai an yi kaza a guri kaza, ko kuma kaza ta faru a
Ba tare da kai an sanar maka ba.
Yawwa, ba tare da a ce
Wanda ke kuma kaga ka'ida cewar a harkar kungiyance kamar shi ne yasa aka wasafa wato shugabanninta. Sannan masu ƙarfi dai akwai shugaba, akwai mataimakin sa, akwai sakatare.
Akwai sakatare.
Kaga shi sakatare shi nan duk wani abu da aka zo ofisin sa zai zo ya rubuta, ya rubuta, sannan sai ya kai wa shugaba. Shi kuma shugaba idan ya ga abin ya kai abin nan sai ya sa hannu, yana sa hannu shikenan. Wato kai a ɓangaren ka na shugaba, wani zubin kankan dan samu bijirewa daga ɓangaren mabiya cewa za su iya zuwa su iya ba tare da kayan shi da ka sa hannu ba.
Mabiya. aiwatar da wani abu ba tare da Na'am. Kwarai da gaske ana fuskantar wannan abu sosai ma kuwa. Sannan kuma abu na gaba, ka san da'ira tana majalisi. Wani lokacin kana zaune, ina zaune, sai dai kawai in ji an ce ai ga da'ira kusa tana majalisi a guri kaza, ba tare da cewa mai ya sani ba. Irin wayannan abubuwan da ana fuskantar su, kuma kaga wannan matsala ce. Kamata a ce a matsayinka na jagora, kana shugabanci a da'ira, duk abin da za a yi wata walau na daɗi walau na wahala, ya a ce ka sami Yawwa.
Inda ya shafi ƙungiyar ba. To amma misali Da kaga irin wannan abubuwan suna faruwa, shin ka ɗan ɗau wani mataki ne na irin kawo kata kwanan nan ake cewa na abun nan ga su waɗanda suke gabatar da irin wannan abu, ko kuma
Ana dai ƙoƙarin ɗaukar matakin insha Allah, kuma wanda insha Allah za a ɗauka.
To masu kallon mu da sauraron mu, fatan dai kuna jin daɗin yadda ke kasancewa. To masu kallon mu sauraron mu, fatan dai kuna jin daɗin yadda ke kasancewa cikin wannan shiri namu na filin sha'irai tare da manya-manyan bakin, wato shugaba Malam Ibrahim da kuma wato sakataren ƙungiya, wato Malam Hizbullah. A ɗan dakace mu. Masu kallon sauran mu, barkamu da dawowa a cikin wannan shirin namu mai farin jini, wato na filin sha'irai, wanda kamar yadda kuka sani a yau muna tare da wato sakataren ƙungiyar, wato Malam Hizbullah, da kuma shugaban ƙungiyar, Malam Ibrahim. To kamar yadda kuka ji shirin ya koro, to masu kallon mu da sauran mu suna son su ji kuma su gani cewa shin a matsayin ku na kungiyoyi ko manyan kungiyoyi, kaga duk abin da aka ce ka zama shugaba, to ka taka mataki na farko ne, ka taka na biyu, ka taka na kaza, ka taka na kaza, haka ne ba? So ba za ka zo matakin wannan shugaban ba sai ka bi wancan matakan. Wancan matakan kuma akwai abin da ya sa aka haɗa har kuka wannan ƙungiyar, shine wato yabo. Shin a fara daga nan, shin kamar ka rubuta wasu kasidu ne, kana da kasidu haka misali?
A yanzu kenan ko kuma?
Eh, tun a lokacin da ka fara zuwa yanzu har ka zo ka zama shugaba.
Eh, dama gaskiya dai a cikin wannan lamari muke tun tawowa har dai aka riski wannan lokaci. A cikin rubuta 'yan kasidu haka har dai zuwa yanzu.
Na'am, a rubutawa kake ko rerawa kake?
Eh, in ni nake rubutawa, ni nake rerawa, har kuma akan bayar ma wasu su rera.
Su ma su rera. To a cikin waɗanda aka ce ka riga ka rubuta kuma har Allah ya nufa ka rera, kuma na san da aka ce an riga rera, to za a iya fita da su majalisi.
Eh, gaskiya ne.
Wanda ga masoya suna ta faman shauƙi akan abu. Shin akwai wata bakan da za ka iya kawo mana, ko da ce dan baiti ɗaya ne ko dan amshi ɗaya haka misali?
Eh, to akwai abin da sha'irai na saman mu kullum suke faɗa. Shi duk inda aka ce yabo na annabi kawai kowace bakan damiya ce.
Na'am,
To amma in na fahimce ka, kana so misali wacce dai kai akan kanka wanda kai. Akwai yawanci yaban da in kai kanka kana saurara aka ji ya dan
Yawwa, za ka ji shi. Ko kuma ka ji lokacin da kake majalisi mutane suna karɓa ana kaza.
Gaskiya ne.
Wata ran ma aka iya wucewa a ce ai ga wani can mai kaza.
Gaskiya ne. To akwai irin su da yawa gaskiya waɗanda ake irin in dai ta ɓangaren mutane ne, akwai irin waɗanda za ka ga ko an je taro masu mutane da wacce suke so kai.
To yanzu dai wannan din ne wacce kake so din dai, ita din dai.
Ni gaskiya wacce ko ji nake take dan motsa mun rai, ko yi nake haka take dan motsa mun rai, gaskiya akwai wata kasida ta Na Gaban Halitta.
Na Gaban Halitta.
Na'am.
Ya Na Gaban Halitta take a taƙaice?
Na gaban halitta wanda ya zo a buya a bayyana annabi ne.
Na gaban halitta wanda ya zo a buya a bayyana annabi ne.
Maulati bintil wara batulil akbar zaujati mamali mabaruka marsadil kalki ila nabiyullahi jaddu Ali. Dan tsarkin ruhi ki faɗi ki riƙe na abun kyara ajali, ki kira ni ki mun sitamfi a ranar mashar in bi tawagar Ali.
Na gaban halitta wanda ya zo a buya.
To masu kallon da sauran mu, wato daga bakin Hizbullah kenan, sai kuma mai girma ciyaman, na san kai ba za ka rasa guda ɗaya ba a taƙaice.
Masha Allah. Ya manzan Allah, wallahi sirrin Allah ne Muhammadu.
Ya manzan Allah, wallahi sirrin Allah ne Muhammadu.
Fari na sa Allah, mahalici jallalla. Rabbi salatullah, ma'assalamullah. Ga Muhammadu sirrillah, ya mai kayan Allah ya Muhammadu.
To masu kalmar sauran mu, za ku iya bibiyar wato wannan shiri namu ta wato kafafen sada zumuntar mu a wato kan YouTube, wato mai suna Eagle 24, sai kuma Instagram wato Eagle 24 TV, sai kan manhajar mu ta Twitter Eagle 24 TV, sai kuma TikTok wato Eagle 24 TV NG.
Sai kuma manhajar mu ta Facebook Eagle 24, kuma manhajar mu ta Facebook Eagle Radio and TV. Sai kuma za kuma iya samun mu ta manhajar mu ta WhatsApp akan wannan namba kamar haka: 09012549326. Insha Allah ta wannan namba za ku same mu domin jin yadda shirye-shiryen mu za su ci gaba da kasancewa. A duka duka na muka kawo ƙarshen wannan shiri, ba da musu sai dan lokaci ya riga ya yi halinsa. A madadin manya-manyan bakinmu, wato
Muhammad Hizbullah Balaraba.
Sai kuma shugaban ƙungiya To sai kuma wato mai gayya mai aiki, jagoran wannan shiri, wato Malam Labaran Isa Sharaɗa.
Ibrahim Ali Sani.
Sai kuma ni Adam Dahir Inda da na jagoranci akalan shirin nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah, sai wani mako insha Allah.